Yaran nan an haihe su bayan rasuwa tai. To muna so su yi alfahari da mai girma gwamna, don mun san adili ne, na cewa yaran nan da za su tashi, yaran nan ko da sun ka tashi sun ka isko ba mahaihinsu, amma mai girma gwamna ya yi tsaye tsayin daka don a ƙwato masu haƙƙinsu. Yanzu haka da cikin yaran nan da an ka haihuwa, ina tare da wani yaro yanzu gashi nan tare muke da su. Yanzu wannan yaro in ya tashi ya ji an ce an kashe uba ne, babu wani abu da an kai, to kaga menene zai ji ga rayuwa ta? Amma na san mai girma gwamna zai dibi halin da waɗannan yara suke ciki, a yi adalci kan wannan lamari.
Shi ma mai girma gwamna an kai mai ƙoƙo na bara don a taimaka ma iyalin shi. Mun san ya san da su, amma tunda mu ba mu iya, mu talaka muke, gazaji muke. Iyalin wanda aka kashe yana da ɗa 20, 23, to riƙa shi sai gwamnati. Amma muna roƙon a yi muna adalci, su ma su ɗan ji sauƙi, a taimaka idan jiwayi akwai shi.
Ba mu da labari, in mu gani da mun kai ran da a shiga kotu muna sani, amma mu ba a kira mu ba, ba mu sani ba, sai ɗaya mun ka gani shi. Ba a kira mu kotu ba, ba a ce mana za a shiga ba, illa dai sai mun ka gane gida ne yana yawo. To shi wannan abu ya ta mana da hankali, domin ba mu san ina waɗanga abubuwa sun ka shigo ba. Domin mu dai ga adalcin da aga mai girma gwamna, ba mu sa ran gwamna ya san da an sake shi.
Kusan shekaru 2 kenan da aka waye gari da rasa rayuwar ɗaya daga cikin dattawan ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, wato Magaji Yandoto, wanda ake zargin cewa hukumar askarawa a jihar Zamfara ita ce ta aika shi a lafira, wanda akan haka ne yasa aka tuhumi tsohon shugaban wannan hukuma a jihar Zamfara, wanda haka ne yasa jami'an tsaro suka tura shi a gidan yari, ko mu ce a kotu ta tura shi a gidan yari, wanda bayan ɗaukar dogon lokaci ana wannan shari'a, kwatsam aka waye gari wannan bawan Allah an ba da shi beli, wanda akan haka ne yasa iyalai na wannan bawan Allah da kuma abokansa da 'yan uwansa suka taso suka zo a garin Gusau, inda sun kai zanta da manema labarai akan makasudi akan nema ga gwamnatin jihar Zamfara na a yi abun da ya dace domin ganin cewa an ƙwato masu haƙƙinsu da suke zargin wannan bawan Allah ya yi sanadiyar rasuwar ɗan uwan nasu. A lokacin da suke zantawa da manema labarai, sun bayyana iri da suke ganin ƙiri-ƙiri ana ƙoƙarin yi masu rashin adalci. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da iyalai da kuma 'yan uwa da abokan wannan bawan Allah da ake zargin cewa tsohon shugaban hukumar askarawa a jihar Zamfara, Kanal Yandoto, ya yi kisan gilla. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da su. A tawagar 'yan jaridu ce inda za ta gana da ɗaya daga cikin iyalan ɗaya daga cikin wani bawan Allah wanda za mu ji bayanin ko menene daga baki ne, wanda sun ka kira taron manema labarai wanda sun ka hada da mu na kafafen sada zumunta da kuma sauran 'yan jaridu a jihar Zamfara, domin isar da wani muhimmin sako ga al'ummar jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya akan adalci da suka so a masu akan kisan gilla da suke zargin cewa an yi ma mahaifinsu. Da farko za ka fara gabatar da sunanka da kuma makasudin zuwanku a wannan wuri.
Bismillahir Sunana Anas Lawali Magaji Yan Doton Daji, ni dan shi na biyu wanda aka haihuwa.
A tuga ku kun zo kun tara 'yan jaridu a nan cikin garin Gusau. A menene makasudin ku na shigowa garin Gusau tare da kuma tara mu?
To, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mun zo gidan wannan gidan rediyo mai albarka don tunaci ga shugabanni da hukumomi kan kisan gilla da an kai mahaifinmu. So shi na sa muka zo mu tunatar da hukumomi abubuwan da ka faruwa, saboda muna nan Mun ka ji cewa mun zo, kwamishinan 'yan sanda da case ɗin na yake hannun shi ya tattaro shugabannin tsaro da ɗanɗan wannan mutum wanda ya mahi mu kisan gilla, ya ƙara gayyato jami'an tsaro. Akwai shi shugaban sojoji na nan jihar Zamfara, akwai darakta SS, akwai kwamanda na civil defense, akwai shi kwamishinan shari'a. A lokacin ya kira su matsayin shaidu su tabbatar da abin da ɗan shi ya faɗa na cewa shi mu mahaifinmu kisan gilla, kuma gaban su an kai, kuma ɗan ɗan nashi ya ƙara tabbatar da wannan lallai tabbaci shi yamma mahaifinmu kisan gilla. So bayan haka hukuma ta kai shi gaban kotu. Mun tafi, duk lokacin za a shiga shari'an nan muna zuwa. Muna da akwai lauya na gwamnati wurin nan. Akwai lokacin da an kawo takarda ta asibiti cewa shi wannan wanda ya mahi mu kisan gilla bai da lafiya. An karanta mu alkali, da na alkali ya watsi da wannan buƙata ta neman a ba da shi beli, saboda ya yi bincike wannan takarda da aka kawo ta asibiti ta buge ce, kuma shi lauyan mu ya musanta, bai yadda da a ba da shi beli ba. So duk lokacin da za a shiga wannan kotu akan gayyato mu, mu zo dukkan mu iyalai ne. To bayan nan ne muna nan ba mu ji, kawai sai dai mun kaji an ne an sake shi ko an ba da shi beli, ba mu sani ba, ba a gayyato mu ba, sai dai mun gaji ana yawo, sai ma maganganu muka ji cewa shari'a ta ƙare. To shi ne samu kira mai girma gwamna, mun san adili ne kuma yana yi, da ya diba halin da mu ɗiyan wannan mamaci muke ciki. Mun rubuta takarda ko ina mun kai ma shugabannin tsaro da shi kwamishinan 'yan sanda da kwamanda na soja da shugaban darakta SS da shugaban civil defense, duka mun bi mun rarraba takardun ga da shi kwamishinan shari'a na jihar Zamfara. Mun rubuta takardu mun kai masu. To shi ne samu kira ga mai girma gwamna, mun san da adili ne kuma zai yi, da ya diba wannan lamari. Mu 23 mamacin na ya bari, daga ciki mu biyu an manya, saura duk ƙananan yare ne. Wanda ya kashe mahaifinka ya koma yana yawo. To ina ganin mai girma gwamna ba zai lamunci wannan ba. Na san zai yi ƙoƙari da zai ɗaukan mataki na shari'a ga abin da mutum ya yi a mai. To muna kira ga mai girma gwamna ta hannun shi Attorney General da a sa a sake kamo mutumin nan a gabatar da shi gaban kotu, kotu ta diba ta yi adalci a yankan mai hukuncin da ya dacewa.
A wani hali ku iyalai ne yanzu kuke ciki? Sannan wani kuma tabbaci a gare ku cewa wannan bawan Allah da ake zargin cewa shi ya kashe mahaifinku an sake shi?
So ba tabbaci ba, mu muna bin doka ne. Duk abin da doka ta bi shi muka bi. Ba za mu bi irin abubuwan da za mu cewa ai bari mu mu je mu ɗauki ko wani mataki saɓanin abin da doka ta tanada. To shi an mahwari ma muka kira ga gwamnati da ta tashi tsaye ta ɗauki matakai kan wannan, don mu masu bin doka ne. An yi abun nan kusan shekara ɗaya da wani abu muna bin dokoki ne. So abin da ya sa ba mu son tashi hankali saboda muna bin dokan ne. Ba za mu je saboda ba wai tabbaci ba, an gane shi yana yawon, mu mun gane shi yana yawo.
Kenan ku ba ma zargi ko kai ba kun
Ba wai zargi muka, ai wanda an ka ce ya yi kisa, wanda ya faɗi cewa ya yi kisan nan ɗan ɗan shi ne. Zan ma uba na ƙarya in ce shi ya kashe ne? Kisa ba ƙaramin abu ba ne.
Wanda ya haifa.
Wanda ya haifa.
A yanzu ku iyalai ne, ganin cewa ku ne manya, wani hali kannan ku suke ciki?
To alhamdulillah, dukkan rayuwa ka san tana iya shiga cikin wani yanayi, akwai kuma lokacin da za ta hice shi. So amma mu abu da muka kira ga mai girma gwamna da ya diba a yi adalci. Mu 23 muke, saura ƙanana ne. Akwai yara ɗiya waɗanda an kai haihuwa guda biyu bayan rasuwar shi. To shi na samu kira da mai girma gwamna da ya diba lamarin nan. Yaran nan an haihe su bayan rasuwa ta yi. To muna so su yi alfahari da mai girma gwamna, don mun san adili ne, na cewa yaran nan da za su tashi, yaran nan ko da sun ka tashi sun ka isko ba mahaihinsu, amma mai girma gwamna ya yi tsaye tsayin daka Don a ƙwato masu haƙƙinsu. Yanzu haka daga cikin yaran nan da an ka haihuwa, ina tare da wani yaro yanzu gashi nan tare muke da su. Yanzu wannan yaro in ya tashi ya ji an ce an kashe uba ne, babu wani abu da an kai, to kaga menene zai ji ga rayuwa te? Amma na san mai girma gwamna zai diba, zai dibi halin da waɗannan yara suke ciki, a yi adalci kan wannan lamari.
Ni sunana Muhammadu Abubakar, amma Jamore na Hillanci, sunan kakanni ya anshi, ana ce man Alhaji Ruwa. Yan Doton Daji nake, kuma na an kai hini. Ni abokin marigayi Magaji Lawali ne. Lokacin da wannan abu ya faru, mun ji baƙin ciki iyaka zarafi, kuma mun ka roƙi Allah shi ba mu mahita, shi kuma Allah shahi mashi. To, muna nan sai mun ka ji an kama Magaji kwaram, kuma sau ana yi sai mun ka ji an kashe shi. Mai girma sanata ya ji wannan magana, shi ma ta girgiza shi.
Wannan sanata ke?
Sanata Marafa. Eh, Sanata Marafa da ya ji wannan magana, shi ma ta girgiza shi. Ya ce shi wannan abu da ya ji bai ji daɗi ba, amma zai bi kadi ta hanyar doka. Eh, a bincika ta hanyar doka. Har Sokoto an kai shi, kai har Lagos an kai wurin bincike a gano shi menene sanadin rasuwar shi, don ya san mutum na iya cin abinci yanzu kuma ya rasu, kuma ana iya kashe mutum ba da bugu ba ta wata hanya. Ya ce a bincika, in an gano rashin mutuwa ce ta kaddara, ajali ya yi ba sanadin kowa, bai da ja. Amma in akwai mai hannu ciki, za a yi bincike, za a bi sawun abin nan illa ma sha Allah a samu a kai ƙarshen abin, kuma a yi ma 'yan a yi ma iyali ne adalci. Bayan sanata ya wannan magana, mai girma gwamna shi ma ya ji abin bai ji daɗi ba, ya nuna baƙin cikin shi, ya ta'aziyya ga iyalan shi, kuma ya yi alƙawalin wannan abu ba za a bashi gaban za ba, za a bi sawun duk wanda ya wannan abu, in an gano gaskiya ne a yi mashi hukunci daidai da laifin shi in Allah ya so. To da mai girma sanata ya ji wannan magana, gwamna shi dai uba ne ga jihar shi, shi na sa sanata yanzu ya saurara, yana biye da maganar da mai girma gwamna ya yi. Eh, sai in an yi hukunci, in an dace da an yi adalci, shikenan sanata ya huta. Mai girma gwamna sai mai mashi mu ƙara mashi godiya. In kuma akwai kasawa ko wani kuskure, to mun tabbatar da sanata bai ƙyale ba, amma gwamna da ya magana shi na sa sanata ya saurara, saboda gwamna shi ne da jihar shi, duk wanda a cikin jiha ƙarƙashin mai girma gwamna yake. Shi na sa mu yanzu kiran da muka yi, alƙawalin da gwamnati ta yi, mai girma gwamna, don Allah, ba jayayya gare mu ba, ba hitina muka so ba. Alƙawalin da ya ɗauka, don Allah, tun da yana da ma'aikata waɗanda na shahi wannan, kowane akwai, don Allah a bi mana sawun wannan abu. Wanda ya aikata wannan abu bincike in ya tabbatar da haka ne, don Allah a yi adalci, hutawa ta shiga iyalan marigayi. An san duk wanda an kai hukunci, Magaji ya riga ya tahi, amma akwai haƙƙi na wanda an kashe ba da shari'a ba, shi muka kwaɗai. In an gano shi kisan nan na gilla ne, don Allah mai girma gwamna ya taimaka bisa wannan shari'a a yi mana adalci. Ni abokin shi ne, ɗan uwan shi da ɗiyanai da iyalin shi, kullum da mu da su wanga abu bisa jiwayen shi muke. Kuma mun sani duk wanda ya zauna ya nuha shi a Zamfara, kai har haƙi yana da haƙƙi akan gwamnati, haƙƙi wanga yana da haƙƙi akan gwamnati.
Balle wanda ka shaida kuma ɗan adam. Don Allah a bi muna sawun wannan al'amari. Ba mu da jayayya komi. Mu dai adalci muka so a yi. Kuma Sanata Marafa shi na saurara, ya san gwamna yana iya komi ga jihar shi, kuma ya san adalci zai yi, saboda matakin da mai girma gwamna ya ɗauka, duk hanyoyin da ya kabi, mu dai muna ganin ko da akwai kure, to adalci ya yawa. Saboda haka muna roƙo gwamna ya taimaka mana wannan shari'a, don Allah a yi ta. Wanda an ka ce an gan shi yana yawo kuma ana tuhumar ya kashe mutum, to akwai matsala. Akwai matsala. Don Allah, doka ta bi ta kama shi, a bi sawun wannan abu, a tura shi ga shari'a. In shari'a ta bincika bai da laihi, wala ba'asa, ba wani abu ne. Amma yana da laihi, mu muna da ja. Don Allah a taimaka mana. Wannan shine bayani na, kuma ina fata Allah shi sa duk wanda adda hannu cikin wannan al'amari shi diba. Allah shi taimake mu.
Baba, wannan bawan Allah da ake zargin cewa wani ya yi ma kisan gilla.
Na'am.
Yanzu ganin cewa ku ne abokan shi wanda an kai ma kisan gilla, wane yanayi 'ya'ya ne suke ciki? Ma'ana, ya kuke kula da su ba?
To, shi al'amari sai haƙuri. Duk wanda an ka riga an ka kashe ma, da matan shi, da ɗiyan shi, da 'yan uwan shi, da abokanan shi, duk wanga abu duk ya sha mana kai. Muna cikin juyayi. Kuma Allah ya sa shi Sanata Marafa yana kula da iyalan shi gwargwadon hali. Shi na sa da yanzu ƙila shi ma mai girma gwamna an kai mai ƙoƙo na bara don a taimaka ma iyalin shi. Mun san ya san da su, amma yanzu dai sanata shi a riƙe da nauyin harkar gidan nan. Muna ta kullum kuma muna ce Allah saka ma Sanata Marafa da alheri akan wannan ƙoƙari da ya kai. Allah shi biya shi. Amma in ba don haka ba, tunda mu ba mu iya, mu talaka muke, gazaji muke. Iyalin wanda aka kashe yana da ɗa 20, 20 ne shin da uku. To, riƙa shi sai gwamnati. Amma muna roƙon a yi muna adalci, su ma su ɗan ji sauƙi. A taimaka. Don jiwayi akwai shi, amma Sanata Marafa yana riƙe da gidan nan. Allah kuma ya saka mashi da alkhairi.
Alhaji Lawali Dauda, 'Yan Doton Daji. Ni yadda nake da Magaji Lawali, ni ƙanin mahaifin shi ne, ɗana ne. Ka san ana cewa ƙaramin uba abokin wargi, amma tare muke da shi koyaushe. Yana matsayin ɗana kuma muna hulɗoɗinmu koyaushe tare da shi. To, lokacin da mun ka ji an ce an kashe Magaji Lawali, to hankalinmu ya tashi ƙwarai. Hankalinmu ya tashi, mummunan tashin hankali mun ji shi, domin an taho an kama shi yau, gobe an ka kashe shi. To shi wanda aka zargin cewa ya kashe shi yana huruci kashi-kashi, to har hurucin ya tabbata na cewa tabbas shi ya kashe shi. Saboda shi wannan yaro da aka faɗi Zainu ɗa ne, don ɗan ɗan uwan shi ne. Shi ya ce ya tai ya kashe shi, ya ce ba ya kashe shi shi. Amma ya shiga da kai ne, da ya ƙare ya hito ya ce ya gama nashi aikin da ya kai. Don shi ɗan ɗan Zainu shi ya tabbatar da wannan magana na cewa ya gama aikin da ya kai, ya gama da shi. To wannan al'amari an ka taho da shi har an ka kai wajen kotu da aka magana, shi mai girma gwamna asa an kamo shi, an ka zo an kai ta bincike game da matsalar cewa za a ba da shi beli. Mun ta duk abin da aka yi ana yi tare da mu. Har mun ka ta an ka tabbatar mana da cewa ga maganganun da ya yi, don duk maganganun mun gansu akwai su rubuce, waɗanda aka cewa tabbas Shi ya faɗi ga maganganun da an kai, ya zo ya ce kamar abu ne ka aje shi cikin aljihunka, in ka tashi ɗaukar shi, duk yadda ka tashi da so da shi haka za ka yi. To ga wannan lokaci mai girma gwamna ya ba da dama a shigo ciki a yi bincike don ya ji ciwon abin game da waɗanda matsaloli sun ka faru. Don haka shi mai girma gwamna mai addu'a na taimakawa da ya ce za a yi adalci ga waɗannan al'amura. Muna fatar Allah ya mashi sakamako na alheri da wannan abubuwa da ya taho na shinhiɗa adalci. Muna roƙo ga Allah, wannan jiha tamu Allah shi ba mu tsaro yadda mai girma gwamna ka son ya tabbatar da tsaro ga wannan jiha, ya yi adalci. Muna roƙon Allah shi ba mu ruwan sama masu yawa masu albarka, shi ba mu zama lafiya a jihar Zamfara da Najeriya da ƙasar musulmi gaba ɗaya. Shi mai girma gwamna haƙoƙan da ya ɗauko na taimaka masu mutanen jihar Zamfara na adalci game da harkokin shi, to muna sa ya mana adalci ga wagga shari'a. Ta tabbacin shi dai Rabi'u Garba an samu shaidu na tabbacin shi ya kashe Magaji. Akwai shi tabbas na waɗanda sun ka zo sun ka ɗauko duk rahoton da an ka yi na game da illa da ta faru na kashe Magaji Lawali. To an zo ana yi lokacin da an ka taho shi lauyan gwamnati da an ka ce za a ba da shi beli, mun tafi tare, lauyan gwamnati ya shigo ciki kuma ya ce bai yarda a ba da shi beli ba, saboda mun faɗa masu idan an ka ba da shi beli, wuri guda muke, yana da 'yan uwa, muna da 'yan uwa, to wani abu na iya faruwa wanda zai jawo mummunan illa, wanda zai jawo kashe-kashe wanda ba guda ba. Ba ka kashe man ɗa ko ka kashe man uba ko ka kashe man ɗan uwa, kuma ga mu gari guda, ka zo kana yawo kana wandaƙa, kuma ga mu kuma an tabbatar da kai kashe man ɗan uwa. To ba duk zuciya ka iya hankuri da wannan ba. Mun samu lokacin da an kai abubuwan bancin da Allah ya ƙaddara shi wa na mahaifin shi ya kira mu ya ce bai yarda a bi a tashin hankali ga matsala ba, a bari a bi doka. Idan an ka bi doka, akwai hukuma, ita za ta shigo ciki, ita za ta yi abin da duk ya kamata. To mu saurara, ba a kushe hushi ɗaya rana, amma an ka bi shari'a, ita za ta yi maganin komi. To don haka muna roƙo ga mai girma gwamna da kwamishinan shari'a da duk wani wanda adda hannu game da son jiha ta zauna lahiya kuma su adda haƙi, to muna kai koke gare su na a gaggauta kama wannan bawan Allah wanda ya wannan mummuna illa, domin kada wani tashin hankali ya faru. Domin abin da muka ce kada wani tashin hankali ya faru, muna nan ko yaushe ya tafi cikin gari yana yawo, har cewa an kai za a zo a tare shi lokacin da an ka ba da shi beli, an gane akwai matsala in an kai haka, an ka fasa yin haka. To wannan al'amari gwamnati da sauran hukumomi su shigo ciki su yi maganin abin domin mu samu natsuwa da zama lafiya ga jiha, wanda duk an mai gida abin da ya kaso ga gida ne ya zauna lafiya. Muna roƙon mai girma gwamna ya shigo cikin wannan al'amari domin mu ɗiyan shi ne, talakawan shi ne, ƙarƙashin shi muke, kuma Allah ya ba shi kiwon mu. Don haka muna kai koke gare shi don Allah a bincika, a gabatar da shi gaban shari'a. Idan shari'a ta bincika ta gane shi ya aikata, don muna tabbaci tun abin da an tabbaci an samu shaidu, akwai shaidu shi aikata wannan, to shi shari'a ta ƙara tabbatar da shaidun ga da an kai, ta bincika ta gane shin haka hakikanin abin nan yake, to sai ta yi hukunci, ta yi adalci ga abubuwan da aka kawo mata da gabanta. Shi a kokenmu Kuma shi muka kira ga mai girma gwamna da sauran duk wanda adda hannu cikin hudda ta tsaro, to shi ya adalci taimaka mana. Muna so mu samu zama lafiya ga 'yan uwanmu don ga kishin gilla da an kawo ga dan uwa namu. Shi muka koke, shi na samun ka zo gidan wannan rediyo na wannan kafofin watsa labarai domin a sanar da jiha, a sanar duniya, a sanar duk inda wani zai ji, a sanar da shi, domin mun san gwamna mai adalci ne, kuma a jiya mana adalci, domin shi muka roƙo.
To idan aka samu akasin hakan nan, abin ya dinga tsawaita, akwai wani mataki ko wani abin da za ku ɗauka gaba?
A matakin da za mu ɗauka gaba, ai ba mu da wani matakin da za mu ɗauka sai na ƙarƙashin hukuma, don ita ka ɗaukan mataki. Ita hukuma ita adda kowa, ita adda komi, ita adda ƙarfi, ita ka yi. Shi matakin da za mu ɗauka irin wangane na mu kai koke mu faɗa mata. In an kai abu wanda mun ka ga akwai inda gyara ke, sai mu taimaka sake kai koke mu ce to ga inda mu ga namu zato, ga inda mun ka ga wani inda gyara yake. Amma tunda ba mu da ƙarfin da za mu yi jayayya na mu ce sai mun hitar da haƙi ga kanmu, a hukuma ba abin da za mu kai illa an kai mu sake dawowa mu haɗa mu hukuma ga abubuwan da muka ga bai yi ba. Idan shari'a an ka fara ta ga karamar kotu, don an kai shi ga kotu ɗin da ba ta iya shari'ar, lauyan shi yasa an haka shi ga wata kotu wadda mun ka bi, mun ka za a ba da shi beli, mun ka mun ka faɗa mu kotu haka akwai hitina, ko ta ce ta fasa bayarwa, ba ta ba da shi beli. Shi kuma lauyan gwamnati shigo ciki ya ce bai yarda ba. To sai ga shi kwaran mun ji an ba da shi beli. To mu yadda kaga mun biyo da mun zo mun faɗa muku duk inda an kai, tun da shari'a tana kotu, mun kama bin ta kotu don nan ne in kotu za a kai ta ƙarshe, wadda aka cewa kotu, me kuka ce ma kotun ta ƙarshe? Kotun Allah ya isa. To muna shirye in Allah ya so yadda sai mun bi ta haccan, don ba za mu bari ba, ba mu tashin hankali, amma ga shari'a muna iya bi tun daga farko har mai ta abin da Allah ya yi. Shi za mu bi, ba za mu bari ba sai an mana adalci in Allah ya so ya yarda. In an kadi ba don ba mu son tashin hankali, kuma ba mu son abubuwa su zo waɗanda ba na gaskiya ba, ba mu fata, don mun san Allah zai tambaye mu haƙi mu ma. Don haka yadda Allah zai tambaye mu haƙi, muka bin haƙi, an ka taɓa haƙin mu, za mu ba hukumar da an ka ce ta yi, shi za mu yi. Amma ba mu da ƙarhin da za mu hukunci da kanmu, don muna biyar doka, doka muka bi. To in muna biyar doka, an kuna da yawa, in kai kana bin doka, kila wani ba ya bin doka. To don haka mu da ai shugabanni ga ɗayan da ƙanne da 'yan uwa muka bin doka domin gudun gada wani haɗari shi faru. Don haka ita gwamnati ta shigo ciki gudun kada haɗari ya faru. To da Allah ta shigo ciki ta adalci, ta maganin abubuwan. Shi an muharin kawo koken mu wannan wuri. A yi bincike da kwamishinan shari'a, shine kace ma da duk wani wanda an da hannu ciki bayan gwamnati, shi gwamnati shi a uba, kwamishinan shari'a shi ma babba ne, amma dai ga jiha gwamnati shi a uba ga kowa. To duk wanda adda hannu ciki muna so muna adalci, don kiwo ne an ka ba mu su. To don haka su yi mana adalci domin su hanzarta yin wannan, domin a hana wani baraka ta tashin hankali da za ta taso. Ba mu fata ta taso, don ba mu muna nan muna iya yi kayan mu, amma a ga mutum yana yawo ya zo shi ya kashe ma uba, kuma yana ikirari na cewa duk akwai abin da yake cewa mu yan goma duk sai ya ga bayan mu. Ya faɗi wannan ƙarara, akwai shi, ya ce yan goma duk sai ya ga bayan mu. Shi na sa ya fara da shi dan ganau Magaji Lawali.
To daga nan kuma wannan kotu ta kai shi gidan yari, shi kuma lauyansa ya je ga wata babbar kotu ko wurin neman beli, aka fafata dai ba a ba da shi ba. To daga ƙarshe da aka ba da shi beli, na san kamar yadda ake bibiya abun, kuna bi, kuna zuwa, kuna gani. To lokacin da aka ba da shi beli, ko kun sani, ko an yi gabanku, ko kun samu labari, ko kun sanar da za a shiga kotu?
Ba mu da labari. In mu gani da mun kai ran da a shiga kotu muna sani, amma mu ba a kira mu ba, ba mu sani ba, sai ɗaya mun ka gani shi. Ba a kira mu kotu ba, ba a ce mana za a shiga ba, illa dai sai mun ka gane gida ne yana yawo. To shi wannan abu ya ta mana da hankali Domin ba mu san ina waɗanga abubuwa sun ka shigo ba. Domin mu dai ga adalcin da aga mai girma gwamna, ba mu sa ran gwamna ya san da an sake shi. Ga adalcin da aga kwamishinan shari'a, ba mu sa ran a ci kwamishinan shari'a san an sake shi. To shi ne mu san ta hanyar da an ka sake shi ba akan wannan al'amari wanda ya faru. Domin sadda an ka sake shi, da mu ba mu da tunani, ba mu tausayi yaranmu, da sai ɗaya a ji wani ɓanna ta sake faruwa, sai dai gwamnati kuma ta sake koma kila ta ce a sake kamo mutane.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.